أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 13 ga watan Sha'aban, watan 8, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 2, watan Fabrairu, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na littafin nan na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda in baku manta ba muna littafi mai magana akan alƙalanci. Ƙarƙashin wannan muna babi wanda ke magana akan shaidannu. Mun ji abin da ake ce ma shaidu, mun ji shaidu yana da matuƙar muhimmanci ga al'amarin shari'a, wanda in ma ba shaidun, shari'a fa tana iya lalacewa kwata-kwata, ya zama hakki ya saraya. Don haka shari'a ta ba shaidu matuƙar muhimmanci, wanda shine ginshiƙi na yanke, waton yanke dukan wani rikici da yake tsakanin gefuna biyu na masu rikici da juna akan wani hakki. To ta haka kuma sai muka ga hadisai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaita suwa akan ba da shaidu, mutum voluntarily, bisa ga raɗin kanshi, ya ba da shaidu, kuma kada ya ce sai an biya shi, domin shi ma taimako ne, ta'awun ne bil ma'ruf. Haka a ɓangare da guda kuma, mutum ya yi shaidu akan ƙarya, bai ji ba bai gani ba, shi ma haramun ne, bal ma yana cikin kaba'ira, kamar da muka gani a hadisan da suka wuce, kuma za mu gani nan gaba insha Allah. Cikin waɗannan mutane waɗanda ba su shaidu, mun ga a hadisin Abdullahi ibn Amr al-As, wanda Imamu Ahmad da Imamu Abu Dawud suka ruwaito, suka fitar a cikin littafansu, cewa baya halatta a shaidu na waton mayaudari. Hakanan wanda akwai jiƙaƙƙa tashin tashina tsakanin shi da wani, ba zai yi mashi shaidu ba, shaidu na a karɓi wani abu against him. Kun gane ko? Hakanan shaidu wanda ya zama bai iya faɗin gaskiya saboda akwai wata maslaha tsakanin shi, tsakanin mai gida da yaron shi, tsakanin ɗan aiki ko aiki a gida, ba za ta yi shaidu in favor of mai gidanta ba, dan akwai yiwuwar cewa wannan ba zai yi adalci ba. Don haka mun ji kaɗan daga cikin wannan. Haka hadisin da muka cika ta karatunmu da shi shine hadisin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara mashi yarda. Yake cewa a can da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ke tsarkake mutane ko ya faɗi wani mutumin kirki ne ko ba wani mutumin kirki ba ne, shine Alƙur'ani da wahayi Annabi ya faɗa. Kamar da muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo ya ce ni'imar rajul Abubakar, ni'imar rajul a Umar, ni'imar rajul wani, ma dalla da wani, ma dalla da wani, mutumin kirki ne. Mun gani?
To yanzu Alƙur'ani ya tsaya, hadisi ko sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma ta mutu, ta tsaya da rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka Sayyidina Umar ya ce yanzu abin da za mu wa mutane hukunci da shi shine abin da ya bayyana gare mu. Ya mu'amalarka take da mutane, ya kyawun halinka yake da mutane, shi za mu yi amfani mu gane cewa kai mutumin kirki ne, muna iya karɓar shaidunka ko ba za mu iya karɓar shaidunka ba. Muka ce it's good to be good, yana da kyau mutum ya zama mutumin ƙwarai, don babu irin kunyatarwa da rashin jin daɗi a ce an kawo mutum shaidu, wani ya ɗaga abin nan objection cewa shi bai yarda da shaidun shi ba don ba mutumin kirki ba ne. Dama shi fasiki Allah ya gaya mana cewa wala taqbalu lahum shahadatan abada, kada a karɓi shahada fasiki. To don haka shaidu lalle mutumin kirki mai gaskiya, mai amana, mai tsoron Allah shi ake karɓar shaidun shi. Fatar Allah ya samu dace. To yau za mu ci gaba a wannan babi na shaidannu. Za mu tashi hadisin Abubakara. Abubakara. أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفثه ونفخه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ليتي وعن أبي بكر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه عد الشهادة الزور في أكبر الكبائر. متفق عليه في حديث طويل. Wannan hadisi na Abu Bakra ibn Kilda, kamar da muka ambata cewa ya shahara da Abubakar duk da cewa ba shine zanannen sunan shi ba, kamar da Sayyidina Abubakar shi ma ya shahara da Abubakar wanda ba shine zanannen sunan shi ba, a sunan shi Abdullah. To shi Abubakar Allah ya ƙara mashi yarda yake cewa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabi ya ƙirga shaidun zur daga cikin akbarul kaba'ir, mafi girman zunubai. Kusan zunubai ko su mataki-mataki ne. Mataki na farko, an taj'ala lillahi niddan, mutum yayi shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To daga nan a saba ma iyaye, ƙarya, hasada da sauransu duka suna cikin manyan zunubai. Manyan zunubai kamar da Abdullahi ibn Abbas ya faɗa su ne zunuban da sallah da arwalla, mutum ya arwalla yayi sallah baya goge su sai tare da tuba, kuma taubatan nasuha, kuma sai ya cika sharuɗan nan na tuba kamar da muka gani a farkon littafin Riyadus Salihin na Imam Nawawi, na cewa mutum ya bar saɓon nan, yayi da na sani, yayi niyyar cewa har abada ƙarshen rayuwar shi ba zai aikata wannan ba. Shi ake ce ma taubatan nasuha. To sai mutum ya tuba, ya yi istighfari, sannan Allah zai karɓa tuban shi daga kabira. Manyan zunubai kusan sun kai 70 da ‘yan kai, kamar da Imamu Zahabi ya yi ƙoƙari based on hadisai da ayoyi na Alƙur'ani ya fitar da wasu waɗanda abin nan wasu manya-manyan zunubai da yake ganin cewa a lalle kabira ne, wanda Abdullahi ibn Abbas yake faɗa inda ake gane kabira shine duk abin da aka nuna cewa za a wa mutum azaba ta dalilin shi, ko Allah na fushi da mutum, ko Allah ya la'ance shi. Kun gane? Kai kan aka saka wani abu mai tsanani to kabira ce. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci shaidar zur. Me ake ce ma shaidar zur? Aka ce dai shi zur linguistically, literally, idan an ka ce zur shine mutum ya ƙawata abu ya siffanta shi amma ba haka yake ba. Shi ake ce ma zur. Kamar irin 'yan kasuwa, ka zo sayan abu su yi maka daɗin baki su siffanta wannan abu su yi ai kaza ne, shine original, shine latest, shine kaza, kuma ba haka ba ne, to shi ma zur ne. To daga nan aka samo shaida zur, mutum ya yi shaida wadda ba haka al'amarin yake ba.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci shaidar zur a cikin manya-manyan zunubai. Wanda a wani hadisi can wanda ko shi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi, shi ma wannan Imam Bukhari muttafaqun alaihi. Shi wannan hadisin da muka karanta hadisi ne mai tsawo, sai Ibn Hajar al-Allama sai ya kawo mahallin shahid da yake buƙata cikin wannan hadisi mai tsawo. Illa duk mai son ya ga wannan hadisi zai same shi a Sahihul Bukhari hadisi na 2654, a Sahihu Muslim hadisi na 87. To wani hadisi wanda Imam Bukhari shi ma ya kawo da Imam Muslim, ko su a cikin Sahihul Bukhari duka, yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir thalathan, ce in gaya muku mafi girman zunubai so uku, in gaya muku mafi girman zunubai, in gaya muku mafi girman zunubai. Annabi ya jawo hankalinsu, kowa mai wani aiki wanda ke wani tunani, hankalin shi ya tattara hankalin duka sahabbai, hankalinsu ya dawo. Sai suka ce qalu bala ya rasulullah, ka gaya mana annabi. Sai ya ce na ɗaya, ƙala annabi ya ce al-ishraku billah, mafi girma na farko wanda ba wanda ya kai shi shine yin shirka da Allah. Na biyu, wa uququl walidain, da saba mahaifa. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana kishingide, yana gincire, ana cikin hira ne, yana tare da sahabban shi. Wajalasa, sai annabi ya tashi zaune. Aka ce cikin hikimar da yasa annabi ya tashi zaune, wannan da zai faɗa ana ɗaukar shi ƙarami, mutane suna sakaci da shi, amma ba ƙarami ba ne. Wa kana muttaqiyan, yana zaune, wajalasa, sai ya zauna, ya tashi zaune. Sun maƙala, sai annabi ya ce ala wa qawlu zur, da faɗan abin nan magana ta ƙarya, shaidar zur kenan. Fa ma zala yukarriruha hatta qulna, annabi yana ta gaya musu, yana cewa da fa shaidar zur, da faɗar zur, da faɗar zur, har muka ce fa qulna, muka ce laitahu sakata, inda annabi ya yi shiru haka nan mun fahimta. Ya nuna musa wannan al'amari shaidar zur ba ƙaramin al'amari ba ne. Don haka muna fahimta dai a wannan hadisi cewa shaidar zur tana cikin manyan-manyan zunubai waɗanda muka ce lallai mutum ya yi arwalla ya yi sallah kawai abin nan baya gafarta su, sai mutum ya yi tuba taubatan nasuha wanda ta cika sharuɗan tuba kafin Allah mutum ya gafarta mai shaidar zur. Shaidar zur game da muka ambata tana ɓata shaida. Cikin aibinta da ya sa musulunci ya ba da mahimmanci ga shaida da kuma rashin shaida, tsoratarwa da shaidar zur. Na farko, shaidar zur dalili ne na cin dukiyoyin mutane bisa ga ɓanna. Mutum ya shaida abin da ba haka yake ba, a ɗauki hakkin wani a bashi. Kuma ba ƙaramin zalunci ba ne. Na biyu, shaidar zur za ta sa alƙalai su yi su ma su kauce, su yi hukunci a kan ɓanna, saboda alƙali bai san abin da ya kamata ba, bai san abin nan gaibu ba, sai abin da ya bayyana gare shi. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku yi hankali fa, kada mutum ya zo da daɗin bakin shi ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya ɗauki hakkin wani in bashi. Wallahi mutum ya sani gungumen wuta ne ya ci. In mutum ya zo ga daɗin bakin shi ya zo ya yi ƙarya, ni ɗauki hakkin wani ni bashi, to wannan gungumen wuta ne ya ci makan shi, bai zama halal gare shi. Don haka shaidar zur bala'i ce, dan shi ne muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ta a cikin mafi girman zunubai. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba shine hadisin Abdullahi ibn Abbas. Mala ya ce wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li rajul tara ash-shams? Qala na'am. Qala ala mithliha fashhad aw da'. Akhrajahu Ibn Adi bi isnadin da'if wa sahahahu al-Hakim fa akhta'a. Na'am. Wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas isnadin shi yana da rauni kamar da malamai suka faɗa, kamar Imam al-Albani Hadisi ne wanda Ibn Adi da Al-Hakim a cikin Mustadrak dukan su sun fitar da shi, da Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Al-Kubra, amma ta hanyar Muhammad ibn Masmul. To don haka wannan hadisi, shi Muhammad ibn Masmul ɗin malamai suna magana akan shi cewa da'ifi ne, to saboda dalilin shi isnadin wannan hadisi ya zama da'ifi. Mun gane? To me yake faɗa shi Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara mashi yarda da shi da mahaifin shi Abbas? Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, ya nuna mashi rana, ya ce, "Kana ganin wannan ranar?" Ya ce, "Eh." Qala na'am. Sai wannan mutum ya ce, "Eh, ina ganin ta." Kun ga ai a duniya babu abin da ya fi rana zama kwata-kwata inda ta fito. Kamar da Laraba ke ba da karin magana suna cewa kamar rana a lokacin da take tsakiya, ko in dai ka fito lungu da saƙo kowa zai ganta. Rana ba ta buƙatar sai an yi matsotseniya wajen ganinta. Duk inda kake, komi matso matso, duk inda kake hankali kwance za ka ganta. Annabi ya tambaye shi ya ce, "Ka ga rana?" Ya ce, "Eh." "Kana ganin rana ga ta?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To a kanta ala misliha fashhad, kamar da kake ganin ta babu tambaba babu shakku, irin wannan abin zaka shaida. Aka shaida kai kamata ta kasance." Ma'ana abin da ka gani, ka shaida, ka tabbata, babu tantama, babu shakku, idon ka buɗe akan shi, idan aka tambaye ka shaida za ka yi. Amma abin da baka ƙarasa ganewa ba, baka fahimce shi ba, kai kan ballantana ma baka ma gani ba, shaidar zur, to kada ka yi shaida akai. Don haka ana son shaida ta zama very clean, ba tare da wani doubt ba, domin hakki ya fito. Don shi ne a shaida ta zina, shari'a ta ce a kawo shaidu huɗu ko? Ku duba ɗaya, biyu, uku, huɗu. Sannan shaidannun nan huɗu, da uku sun shaida, na huɗu ya ce shi dai bai gani ba, bai gani su turmi ta ɓarya ba, amma dai ko da ya zo ya gani ya tashi yana saka wandon shi. Kaga shi wannan na huɗu ɗin bai gani abin nan ba kamar fitar rana, kamar da rana take. Kun gane? Kaga dai iyakar shaidu a ce ya gani, dukkan alamu sun nuna. Amma duk da haka ba za a ɗauki shaidar wa'ancan guda uku ba sai ta cika. Saboda ga musulunci shine criminal case, kamar da ko su 'yan law haka suke cewa, shaidu sai ka yi proving ɗin wannan abin beyond reasonable doubt. Babu wani tantama, ko kai da aka wa shari'a ka san cewa lalle haka take, babu. Amma ga civil cases wanda ba criminal cases, wanda rayuwar mutum za ta iya tafiya da sauransu, idan hujja ta rinjaya 60-40, alƙali sai ya yanke gehen inda ta rinjaya 60. Kai kan balle ta kai 70, balle ta kai 90, ko 60-40 ne zai yanke ya ba masu inda ta rinjaya gare shi. Amma in a criminal case ne, sai ta zama beyond reasonable doubt, sai ta kai 90, 95, 99. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. To wannan hadisi dai kamar da muka ce da'if ne, saboda shi wancan wanda aka ce ma Ibn Masmul, Muhammad ibn Masmul, da'ifi ne. Duk da cewa wannan hadisi Imamul Hakim a cikin Mustadrak nashi ya inganta shi, amma dai Imamu Ibn Hajar ya nuna cewa lalle kuskure ne na inganta wannan hadisi. Na'am. Don haka har wa yau jama'a, akwai malaman da suka tafi akan shaidu. In the situation whereby babu shaidu, wanda ya gani, kamar da aka ce a mutum ya yi shaidu kamar da yake ganin rana jama'a. Dama shaidu, kana shaidu akan abu nawa jama'a? Da ko ka gani ko ka ji. Ina za ka yi shaidun kaji? Eh? Kamar mutum ya ce ya ji lallai wani cewa ya sake matar shi, ya sake ta. Kaga wannan ji ne. Ko ya ji cewa lallai bawan nan ya ce ya ‘yanta shi, daga baya ya zo ya musu. Ko lallai yana nan aka yi ciniki, yana jin cinikinsu cewa ya sai dan mashi mota shi akan miliyan 5. Wannan ko shi shaidu ne, abin da ka ji ga kunnenka ka shaida. Duk da cewa shaida tana nuna abin da ka gani ga ido, amma ta ɗauki har wa yau abin da ka ji ga kunnenka. Shi ma akwai shaidu na gani, shi kuma ba na ji ba, kamar me? Kamar mutum ya shaida cewa lalle ya gane shi yana zina, wal iyazu billah. Lalle ya gan shi ya kashe wani. Lalle ya gane shi ya ƙwace kayan wani. Lalle ya gan shi ya sace kaza. Kun ga wannan na gani ne da ido. To dukkan su ana ba da shaida. To yanzu jama'a, idan ya zan shaidu baka iya gane cewa baka da tabbaci, akwai ɗan tattama lalligan a shaidun nan bai zamo ba kamar da a wannan hadisi na Abdullahi bin Abbas yake cewa kamar da kake ganin rana haka ya kamata ka tabbatar da cewa abin da za ka yi shaidu a kai ka tabbata shi. To yanzu idan babu wannan, za a bari hakki ya saraya? Mutane ne da yawa, amma mutanen nan ba a iya fitar da mutum ɗaya a ce lallai wannan adali ne, amma jama'atul mustafida ne, mutane ne masu yawa. Kun gane? Ya halatta, ba shaidu guda ba ne. Abinda ake buƙata aƙalla na shaidu shine shaidannu guda biyu. Sai dai abin da ya shafi haƙƙi, abin da ya shafi zina, shi ka ana buƙatar shaidu guda arba'u shahada. To yanzu ba a samu shaidannu guda biyu ba adilai. Jama'a, shaidar jama'a masu yawa za ta yi? To wasu daga cikin malamai irin Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad sun tafi akan cewa shahadatul aljama'a almustafida tajuz. Mutane da yawa, tarsashin mutane idan suka yi shaida, to ya zama kamar mutum biyu adalai sun yi shaida. Wanda ko a nan a Malikiya ana ɗaukar ƙarf na wannan gefen wannan ana aiki da shi. Kun gane ko jama'a? Yanzu idan ba a samu mutum guda ba adali, amma mutane da yawa suka taru suka ce lalle sun ga wata, zai amfani da ganin su. Dan yas'ub, yana da wahala a ce tawaqa'u alal kadhib, a ce sun haɗa kai, sun haɗa baki, sun yi ƙarya. Sai amfani da su. Idan aka zo aure, ɗaurin auren nan da kuke ji, abin nan shahidai ne adilai ne kawai sun isa. Shaidannu guda biyu adilai sun isa. To amma a yanzu shaidannu biyu adilai suna da wahala. Yanzu sai a tara mutane ɗaurin aure, aljama'a almustafida, sai su shaida, jama'a kun shaida, mun shaida. Amma fa abin da ake buƙata ga shari'a, minimum requirement shine mutum biyu adilai. To yanzu yana wahala shaidannu biyu adilai waɗanda ba su ƙarya, ba su aikata kaba'ira. Wala nuzakki ala Allah ahad. Ba a ce ba a samu, akwai su da yawa, amma suna da wahala. To yanzu idan aka samu mutane masu yawa a cike da masallaci suka shaida auren wani da wance, to aure yayi. Amma da yanzu za a ce ina shaidannu biyu specifically, baka iya cewa wani da wani, amma dai an samu jama'a masu yawa. To don haka wannan ya halatta a yi shaida da su, a tabbatar da shaidar su. Har wa yau shaida jama'a wajibi ne a tabbatar da Shaidu, tabbatar da shaidu, ba wai kawai kwazo ba a ɗauki shaidar shi. Ba duk wanda ya zo ba kawai a ɗauki shaidar shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Isra: Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duk abin da baka da ilimi akai, kaka yadda ka tsayo akan shi ka ce ka ji ka gani. Saboda ka sani da jinka da ganinka da zuciyarka, duk abin da take control, Allah ranar alkiyama Allah zai tambaye ka. Allah ya gaya mana ranar alkiyama duka waɗannan gaɓoɓin namu duka za su yi magana, su za su yi shaidu akan mutane. Ka yi amfani da harshenka ka zagi wani, harshenka zai shaida. Ka yi amfani da hannunka ka daki wani, hannunka zai shaida. Muna ji ko? To don haka lalle idan aka kawo mai hukunci shaidu, kada kawai ya ɗauki shaidannu haka gama gari, sai ya tabbata wannan mutumin da aka kawo shaidu shi waye, a mutumin kirki ne. Mu dai abin da muka sani da shi, ko shi ka gan shi yana kula da zuwa masallaci, sannan ba a taɓa samun wani mugun abu tare da shi ba. Ko kuma a'a, wannan a ina, ai gidan wani da anka shiga shi ne aka kama, wani da aka yi abin nan, sannan tsohon convict ne, ba ya daɗewa ba ya dawo daga gidan yari. To kaga wannan shaidu ba za a yi amfani da shi ba. Don haka sai an tabbata. Haka ya bincika babu jiƙaƙƙa tsakaninsu da wanda yake shaidu against him. Kun gane? Duk wa'annan ya tabbata kafin ya karɓi shaidu. Don haka ba wai kawai haka kawai da an kawo shaidu ba a ce to tafi. Sai an tabbatar da abin da ake faɗa gaskiya ne, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin wannan aya ta Suratul Isra: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wannan kenan. To mu je hadisi na gaba, ko shi hadisin Abdullahi ibn Abbas ne. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qada bi yaminin wa shahid. Akhrajahu Muslim wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa qala isnaduhu jayyid. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. أخرجه أبو داود والترمذي وصححه ابن حبان. Hadisin Ibn Abbas hadisi ne wannan ingantacce, a kamar da Ibn Hibban ya inganta ta, Abu Hatim ya inganta ta, wannan riwaya ta biyu kenan. Amma hadisin Ibn Abbas na farko, riwaya Ibn Abbas babu ma buƙata a ce ya inganta ko saboda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafin shi, Abu Dawud ya fitar da shi, Imam Nasa'i, kuma isnadi ne ingantacce. Imam Muslim, kana son ganin wannan hadisi, hadisi mai lamba ta 1712, Abu Dawud 3608, Nisa'i a mujalladi na 3 hadisi na lamba ta 490. To kai kan hadisin Ibn Abbas na farko ingantacce ne, ruwaya Ibn Abbas. Ruwaya Abu Huraira ko ita malamai da yawa sun inganta ta, irin Ibn Hibban, Abu Hatim, Abu Zur'a, Imam Tirmizi da sauran malaman hadisi. Haka Imam Ahmad a cikin Musnad nashi. Kai ka hadisai duka da aka kawo wannan ingantattu ne. Haka mun ji daraja hadisin, hadisi ingantacce ne, don haka abin da ya rage sai aiki da shi. Me hadisin farko ke cewa? Daga Ibn Abbas, Allah ƙara mashi yadda da shi da mahaifin shi, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci da a rantsuwa da kuma shaidu. Rantsuwa da shaidu. Dama me muka sani cewa ake rantsuwa, ake shaidannu nawa ake buƙata minimum? Shaidannu guda biyu, kamar da Allah ya gaya muna a can cikin Suratul Baqara, a wastashhidu shahidaini min rijalikum.
Fa in lam yakuna rajulain fa rajulun wa imra'atan mimman tardawna min ash-shuhada. Muna jin wannan shaidannu guda biyu in dai ba abin da ya shafi zina ba. To yanzu in a situation whereby babu shaidannun nan guda biyu, sai a bari hakki ya saraya. To nan ne maganar hadisin Ibn Abbas ta taso. Ibn Abbas, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle yayi hukunci, ya shaidi wannan, lalle Annabi yayi hukunci da rantsuwa tare da shaidu ɗaya, tare da shaidu ɗaya. Kaga aya ta gaya mana shaidannu guda biyu, hadisi ya zo ya bayyana cewa in babu shaidannu guda biyu ana iya karɓar shaidu ɗaya da rantsuwa ɗaya. Ai ko a Alƙur'ani ɗin Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana fa in lam yakuna rajulaini, in ba a samu mutum biyu ba, to alal aqalla fa rajulun, a samu mutum ɗaya, wa mar'atani, mun gane, da mata biyu, da mace biyu, mimman tardauna. Kun ga ko wannan ba wai kawai gama gari ba, waɗanda kuka yadda da su, kuka yadda da adalcin su. To kaga ashe ana karɓar ɗaya da kuma wani corroboration. Nan a cikin Alƙur'ani corroboration shine na mace, saboda ita mace tana da rauni, dan shi ne shaidar ta ba a cika karɓar ta ba su biyu, saboda tana da mantuwa, tana da sakaci, tana da tausayi. Kun gane ko? Duka ɗabi'unta ne wanda shine cika halittarta. Allah ya yi haka saboda hikima, kuma haka ake so ɗin. Kun gane ko? Abinda kenan ake so ga mace. Dan haka Allah shi ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah yana sane wannan da hikima. To kaga Allah ya gaya mana har wa yau, in ya zama babu abin nan, sai a nemi mace biyu, an tuzakira ihdahum al-ukhra. Shi kuma ga abin da ya shafi haƙoƙi wanda mace ke ittila'i akai, kamar ungozoma wajen haihuwa da sauransu. To wannan magana ta hukunci da shaidu ɗaya, namiji kenan, tare da rantsuwa, sai shi wanda ya kawo shaidu sai ya rantse, ya ce ya rantse da wane mashi shaida cewa lallai ina tare da su sun yi ciniki na gida, ya sai da mashi gida miliyan 100 kuma ya bashi kuɗi. Shi kuma wannan kun ga ina shaidu ɗaya babu guda gare shi, sai ya rantse, ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ya rantse da Allah ya biya shi. Kun gane? Shine ake ne. Amma in ba shi ba, shaidannu guda biyu ne ake karɓa initially. Shine wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. To hadisin ruwaya Abu Huraira take cewa me? Yace irin wannan hadisi shi ma Abu Huraira ya rawaito shi. Kaga wannan hadisi din yana da shahid kenan, shi ake ce mai shahid. Shi ma ya rawaito wannan ruwaya, duk da cewa isnadin shi bai kai ƙarfin isnadin Abdullahi ibn Abbas ba, amma dai mun ji malamai da yawa irin su Imamu Ahmad, Imamu Tirmidhi, dukkan su sun inganta wannan hadisi, sun ce hadisi ne hasan. To duk da cewa wannan Imamu Abu Hanifa ya tafi akan saɓani, wala Allah bai ga wannan hadisi ba. Shi lalle yana ganin a yi amfani da shaidu da rantsuwa kamar an saba ma aya ne, kamar da Aljassas ya kawo cewa faɗar wastashidu shahidaini min rijalikum fa illam yakuna rajulaini wa rajulun wa imra'atani ya saba ma wannan aya. Amma 'yan hadisi ya inganta, yana khassasa aya, ya dama ya zo da bayanin abin da aya Alƙur'ani take faɗa. Sannan hadisi, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam tana iya kawo wani hukunci daban totally da babu shi a cikin Alƙur'ani. Yanzu maganat jehe mazinaci babu shi cikin Ƙur'ani. In ma akwai shi, an shafe hukuncin. Abin da yake a cikin Alƙur'ani shine magana ta bulala.
Sai sunna ta zo da tabbatar da hukuncin cewa wanda ake wa bulala shine wanda bai taɓa aure ba. Wanda ya taɓa aure jefe shi ake yi. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin. At-tayyibu zani, kun gani, wanda ya taɓa aure kenan. Kun gani, wa tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a. An-nafsu bin nafs shine na farko, wa tayyibu zani wa tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a. Don haka kun ga wanda ya taɓa yin aure ya zo a cikin sunna ne. Don haka sunna totally tana aika hukuncin da kwata-kwata Alƙur'ani bai kawo ba, yayi shiru akai, sai sunna. Dama inna ma utitul qur'an wa mithluhu ma'a. An bani Qur'ani da kwatankwacin shi tare da shi. Wa nazzalna alayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Don haka Alƙur'ani ya zo dunkule, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ke bayyana shi. Don haka wannan magana da Hanafiya suke faɗa, an fi ƙarfin hujja a kansu. Don haka ana iya yin hukunci da rantsuwa da kuma me da shaidannu. Za mu iya karanta hadisi ɗaya na babu abin nan? To, ga Ramadana ya zo. To sai mu je babi na gaba. Na'am, eh? To, okay, bismillah. Ta. To, amma kana ga da yake abin bai kamata mu gama ba, sai mu wannan hadisi guda nake son mu karanta. Eh? To, lokacin nake wa sai mu tattauna, sai mu shi wannan tambaya kan mawdu na tattauna. Rike tambaya kan, insha Allah za mu dawo mata. Babu da'awi wal bayyinat. Babi wanda ke magana game da waton claiming. Mutum ya claiming ɗin abu, ya ɗaukaka ƙara da kuma shaidannu. Ɗaukaka ƙara da me? Da shaidannu, jama'a. Nan dama ɓangare biyu su suke shari'a. Minimum ɓangare biyu su suke shari'a. Wani lokaci ana samun ɓangarori da dama. Kun gane jama'a? Amma dai minimum ɓangare biyu su suke shari'a. To nan akwai abin da ake ce ma adda'awa, shine jam'u da'awa. Wato mutum ya yi claiming ɗin abu, ya ce kaza hakki na kaza nashi ne, kamar gidan nan nashi ne, wannan waya ɗin tashi ne, wannan hular tashi ce. Amma lokacin da zai claiming ɗin wannan abin baya a possession nashi. Dan abu yana a possession na ka, ba buƙatar kai claiming. Yanzu kana cikin gida, kun gane, ko hula tana a kanka, ba za ka je kotu ba ka zo ka ce kana ƙarar ne akan hularka, ina hular take? Ga ta ga hannuna. Kun gane? Sai abin da baya a possession ɗinka. Amma abin da yake hannunka, to shi kuma mudda'i shine wanda yake neman wani abu a hannun wani wanda shi baya possession ɗin shi, bai hannun shi. Wace gidan da yake zaune gidana ne. Wannan wayar da take hannun shi waya ta ce. Kun gane? To wannan shine za mu gani a wannan babin da ya zo tare da shaidannu albayyana. Can mun yi magana shaida. Jama'a, ku kula nan fa. Shaida wadda muka yi babin da ya gabata ita ce shaida na mutum ya zo ya yi witnessing. Amma wannan biyon waccan shaida, wannan ya za mu ce, za mu kira shi barista albayyana, evidence. Wani evidence ne wanda evidence ɗin har shaidannu yana ciki. Wannan is more general, albayyinat. Ita kuma waccan a'a, shaidannu, witness. Shi kuma wannan evidence, duk abin da zaka iya proving, ka tabbata, ka establishing na abin nan cewa wannan abin naka ne, shine ake magana akan. Kun gane ko jama'a ko? To don haka malamai Muhaqqiqun irin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ɗalibin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, sun tafi akan cewa idan aka ce albayyina, evidence, shaidu, bai taƙaitu kawai ba wai ga wannan witness, mai shaidu ba, ɗan adam. Daidai shi wannan evidence suna ne wanda ya haɗa duk wani abu da zai iya tabbatar ma alƙali ko mai hukunci cewa wannan abin naka ne, ka yi proving na cewa naka ne. Don haka zai iya ɗauka shaidu, zai iya ɗaukar wasu takaddu. Kun gane? Yanzu misali, na aika mashi kuɗi, an ka zo ya ce baka aika mashi ba. Yanzu shaidannu za a kawo ko takardu za a kawo? Alert za ka nuna ma alƙali, shi ma alert shaida ce. Kun gane? Don haka da duk wani circumstance da wani abu duka ana kira ne albayyana. Don haka duk wata alama ce da me da me duka shaidu ne. Mun ji wannan ko jama'a ko? A kamar da muka ambata a baya, shaidannu fa, evidence shine jigo, shine rukunin na yanke abin nan a jayayya tsakanin mutane. In babu shi sai haƙoƙi su saraya. To don haka yanzu mu je hadisin nan, ina ganin ila shi za mu karanta kawai ko sai mu dakata a nan. Mala ya ce wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala law yu'ta an-nasu bida'wahum ladda'a nasun dima'a rijal wa amwalahum ولكن اليمين على المدعى عليه. متفق عليه. وللبيهقي بإسناد صحيح البينة على المدعي واليمين على من أنكر. Wannan hadisin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara mishi yarda da mahaifin shi, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa da dai ana ba mutane da mutum ya zo ya yi claiming ɗin abu a ɗauka a bashi ba tare da tabbaci ba da tsaya a haƙiƙance a tantance, da ba a yin haka, to da za ka samu mutane, wasu mutane saboda babu tsoron Allah a zukatansu, za su zo kawai su ga wani kawai su don suna ƙiyayya da shi kawai su ce ya kashe musu ɗan uwa, ko kuma su ga dukiyar wasu su ce su claim su ce tasu ce. Ba haka ake yi ba fa. Kun gane ko jama'a? Annabi ya ce sai dai da al'amari yake, al-yaminu alal mudda'a alaihi, wanda an kai yi ƙara, kun gane, shi zai rantsuwa. Kun ji wannan ruwaya ta muttafaq alaihi. To akwai ruwaya Imamul Baihaqi wadda ba ta Bukhari da Muslim ce ba, amma daga Ibn Abbas yake cewa albayyinatu alal mudda'i, evidence yana akan wanda yayi claiming. Ka yi claiming ɗin kaza, to ka tabbata ka yi establishing evidence cewa wannan abin naka ne. Wannan wayar da take hannun wani kace taka ce, yi establishing evidence ta cewa taka ce. Sai ka ce idan aka duba akwai contact sunan wani da wani da wani ciki, akwai text ɗin wani da wani ciki, a cikin notebook akwai kaza kaza da kaza ka rubuta, tare da ƙarau ga receipt ɗinta da ka siyo a GSM Village. Kun gane? To kai the onus of proving wannan yana akan wanda ya yi claiming ɗin, ya yi ƙara. Amma kai da wayar take hannunka a yanzu, kai yanzu al'aslu yana hannunka, da aka gane ta ga hannunka kai taka ce. Don haka shi in yayi proving, to yanzu shiga ta dawo gare ka, sai ka yi rantsuwa. Ka ce ka rantse da Allah taka ce. To daga nan kuma wannan shine matakin farko. In ya ce baya yin rantsuwa, shikenan, shi wancan ya establishing evidence sai a bashi.
In yayi rantsuwa, to yanzu a je next stage. Kun gane ko? Haka shi ma wanda ya claim, aka ce ya kawo evidence, ya kasa kawo evidence, shikenan, shi wancan bai ma sai ya rantse ba. Amma don a ƙara tabbatawa sai ya rantsuwa, sai ya tafi ba haka ba wani shakku. Kun gane ko jama'a ko? To wannan hadisi malamai sun yi magana ƙwarai akan cewa yana cikin hikimomi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duka shari'a ta duniya tashin farko na ginshiƙin ta yana akan wannan. The onus of proving, establishing evidence yana akan wanda ya yi claiming, ba akan wanda an kai claiming against him ba. A ko'ina ita ce ƙa'ida ta shari'a, ƙa'ida ta adalci. Don haka jama'a, zai tabbatar da duk wasu hanya na tabbatarwa cewa wannan abin nashi ne. Saboda al'aslu shine bara'atu zimma, asali shine a wanda abu yake a hannun shi nashi ne. Kai da kai claiming din otherwise, the onus of proving otherwise yana on you. Kun gane ko jama'a ko? Don haka sai ya kawo. Har wa yau, idan mutum ya shi wancan ya ƙi rantsewa, to sai a maidan ma wannan da kayan shi, a ce lalle ya kasa, don haka ga da za a yi, ga da za a yi. To jama'a, da yawa a abubuwa ana tabbatar da su ta wannan. To amma akwai abin da kuma zai zama the reverse is the case. Yanzu mutum ne ya ce lalle yana bin wane, kun gane, kuɗi. Yana bin shi kuɗi. To kuma shi ya tabbatar da lalle yana bin shi, kuma kowa ya sani. Kun gane? To a yanzu shi wancan ya faɗi cewa lalle ya biya shi. To yanzu wa zai kawo shaidu, wa zai rantsewa? Kun san ga asali babu bashi akan shi. Asalin yadda al'amari yake, baka ɗauki bashin kowa ba. Wanda ya ce yana bin ka bashi, the proving of the bashi akan shi yana akan shi ko? To yanzu an tabbatar da already yana, shi ya tabbata shi ma yana bin shi bashi, amma shi abin da yake magana cewa ya biya shi. To don haka a nan the reverse is the case. Ba za mu ɗauki ƙa'ida ta cewa al'aslu bara'atu zimma ba, a nan za mu ɗauki ƙa'idar al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Ya zama abin nan shine ƙa'ida ta status quo. Ƙa'ida ta status quo ya tabbatar da dai an abin nan nashi, an bashi bashi ko? Eh, kowa ya tabbata, ga ma evidence. To ba za mu ɗauki ƙa'idar cewa ga asali bai bin shi bashi ba, already gashi. To don haka yanzu proving na cewa ya biya yana akan wancan. Shi wannan proving na cewa bai biya ba ba akan shi. Da ga asali ba bai biya ba. Ila kun gane abin da nika nufi. Kun ga yadda case ɗin ya juya ko? To don haka sai shi ya yi proving ɗin cewa lalle ya biya, sai a ganin ƙila yanzu a zamanin yanzu sai a ga alert, ya turo mashi alert. Ko ga teller ta banki. Kun gane ko jama'a ko? Gashi. To duka irin waɗannan abubuwa haka ake tabbatar da su. A wannan ne yanzu misali mutum ne ya zo ya tabbatar da yayi arwalla. Amma sai shakku ya shige shi, shin arwallan nan ta kare ko bata kare ba? Al'asalu baqa'u ma kana ala ma kana, yana da arwalla. Al-yaqinu la yazulu bishakki, yana da tabbacin yana da arwalla, amma shakku shine bai ya shiga shakku tana nan ko ba ta nan. Kun gane ko jama'a ko?
Sauran wasu abubuwa da suke da alaƙa da wannan ƙa'ida. Ina ganin sai mu dakata a nan. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Da bismillah. Na'am. Barista, mu tsaya mu je wannan tattaunawa insha Allah. Bismillah, inji barista. Na'am. Eh. Still yana on. Eh. Eh. Na'am.
Akwai abin da ake kira PR ko packaging.
Na'am. Okay.
Abu ne za a ɗauko shi, yadda za a nuna maka shi, a gyara shi. Idan ka gan shi, za ka rantse ba abin da aka nuna maka.
Na'am.
Ko kuma mutum ne za a fito da shi, a gyara shi, misali da ake zamanin siyasa da sauransu. Abubuwan da za a faɗa, shi kanshi idan ya ji ya san ba shi ba.
Na'am.
Ko kuma abubuwa za su faru a gwamnatance, sai a ɗauko a ce PR su za su zo su gyara. An samu matsala, an samu tangarɗa ba. Yanzu wannan aiki ne da mutane za su ɗauka a matsayin aiki. Za su gwanance a cikin kuma ya zama hanyar samun su.
Na'am.
Idan har hakan ya zama haka a farko, ya zama kenan za mu iya cewa akwai matsala a yin wannan aiki. Sannan na biyu, hanyoyin sadarwa da muke da su. Wani lokaci za ka ga misali gurbin da za ka samu ko ɗan siyasa ko wani abu. Saboda kai ma karkata da kake da shi a kan wannan ko insaniya taka, sai ga abin ya ɗan baka sha'awa. Idan ka yaɗa wannan shi ma ka wata shiga cikin
Ta.
Na farko kenan kamar da ƙarshe. Ka san mutane suna. Idan aka zo shaida, wani abu ya faru tsakanin mutane, aka zo shaida. Haƙƙi ne na wanda aka kawo da bincike shaida, ko shi wanda ake ƙara shi ma zai iya sukar wannan mai shaida. Misali, an kawo wani zai ba da shaida a kaina, amma ni na san mun taɓa samun matsala, ko kila wani taɓa neman aure da shi na kare shi. To yanzu idan aka zo mai ba da shaida a kaina, tunda mutane da yawa ba su sani ba. Alƙali ba lallai ya sani ba. Ni ne zan bujuro da wannan da ko alƙali ko wanda yake sasanta tsakanin a wannan ma da zai mun adalci, ko idan ba su gani ba kawai in shiru.
Masha Allah, Barista, Allah ya saka alheri. Barista ya bijiro da abubuwa uku duka kuma wanda suke da alaƙa da wannan karatun da muka yi. Na farko, abin da ya kira da PR. PR ɗin abbreviation ne? Public me? Public relation. Wanda yanzu ya zama wani fanni wanda ake ƙoƙarin a gyara mutum, a kakkanta shi, a faɗi wasu abubuwa a kan shi domin a ƙaddamar ma al'umma shi, a yi packaging ɗin shi, a saidan ma al'umma shi. Kun gane ko jama'a ko? To wannan haramun ne. Alhamdulillah, jiya jiya muna karatun Al'adabul Mufrad wanda muka ga cewa ku bari a gama karatu ma, ba min gaugawa ba ne. Cewa a yabon ma mutum ya wuce gona da iri an hana. Wani ya zo ya yabi wani kan abin nan gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai ka gama da shi, ka yanka shi. Kar ku taimaki shedan akan mutum, ko da gaskiya wannan fa ma yana gaskiya ne. An ka ce kada ka faifaice wajen yabon mutum dan kada ya halaka shi. To kaga in ma abin da an tabbatar da abin da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ma abin da kake faɗa kuma ya zama dole sai ka yi recommending ɗin mutum, ka ba da recommendation, to ka ce ahsibuhu, ina zaton haka yake, wallahu hasibu, Allah shi ke mai, shi ya san shi yake da gaibi. Dan kamar shaida ce kake yi akan abin da Allah ya sani. Wala nuzakki ala Allah ahad, ba mu tsarkake kowa game a wajen Ubangiji. Don haka ba a wannan shari'a ta hana wannan. Shi ma Umar dan Khattab Ya tsawata ma wani da ya zo yana ta abin da ya ce, to ai ka yanke shi da ran shi, kamar proverb ne. Haka ba a son yawan ma yabo. Dan shi ne aka haramta waƙoƙi na yabo. Wa annahu yaquluna ma la yaf'alun. Su suna faɗin abin da ba su faɗa. Kun gani ko? Maƙaryata, mawaƙa, saboda yabon da suke wa mutane, ka gani mawaƙi. Ai ka su kafin wannan na zamani, ai akwai PR na mawaƙa a can lokacin MPN. Kun gane ko? Ehen. Malam Hassan, ka san lokacin MPN? Ka sani wani? Ta. To lokacin MPN, ni dai ban faɗa. To lokacin MPN, ai wannan mawaƙan su ne ke wannan PR ɗin da ake cewa. Su zo su gyara mutum, mutumin da ba na ƙwarai ba su gyara shi su sama al'umma, ko kuma mutumin kirki su lalata shi. Kun gane? To yanzu zamani ne ya zo da wata sabuwar abin nan, duk da cewa ko yanzu ma zamanin yanzu mawaƙi in ya ɗauke ka ya abin nan naka, kamar da barista ke cewa kai ma ka sani wallahi ƙarya ne. Kamar da ake cewa shi wanda ke ƙarya ya san ƙarya yake, ya san ka, kai ma da yake faɗa maka ƙarya ya san ka san cewa ƙarya yake. Wannan ƙarya ta waton ƙarfin hali, wani shi ake ce ma ƙarfin hali. To don haka bai halatta ba, sana'an nan bata halatta ba. Kun gane ko jama'a ko? Dan sana'a ce wadda ta ginu akan shaidar zur. Wannan shine shaida na zur. Dama mu an ka ce na ka gyara abu shine azur, shine ka kakkamta abu, ka ƙawata shi. Kun ga PR ɗin ko? Yadda ba yake haka, haka yake a luga kamar da muka ambata, don haka bata halatta ba. Sai magana ta biyu da barista ya kawo ta cewa shin kai yanzu ɗan takararka ne, ƙila mai gidanka ne a ofis, yanzu zai yi takara, ka san idan ya zama gwamna zaka zama PA ɗin gwamna. To an kawo an yabe shi, mawaƙi wani ya yabe shi, ko an zo an yi wani rubutu a kan shi, ya halatta kai ma ka yaɗa domin abin ya tafi da kyau da kyau. Gaskiya wannan ta'awun ne alal ismi wal udwan, kai ma ka ba da taka gudunmuwa saboda ka tabbatar da cewa ba haka ba ne. Alal aƙalla abin da zaka yi shine ka yi shiru. Amma in so samu ne ma ka yi counter abin nan, ka ce kai dai sanin da kai da wani wannan abin nan. Kun gane ko? Wanda kaga mutane ba za su iya ɗauka wannan muku, saboda man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Don haka a nan ɗauki alƙalami yadda ya rubuta an ka cika social media, ka ce kai a matsayinka na PA ɗin shi a office, gaskiya ba haka ba ne. Shi kuma in mai adalci ne, wala bai kamata ya zubar da kai ba. Kun gane? Ya ce lalle wannan adali ne. Ce zaman da kai yau shekara 13 kuna tare da shi, tun yana matsayin chief har ya kai director, wannan abin da wani ya rubuta akan mai gidana ba gaskiya ba ne. To amma in kaga mutum ya yi wannan kanta abin nan, to sai dai in an zagi mai gidan shi nuna cewa ba haka yake ba, amma ba a yabe shi a faɗi ƙarya ta yabo akan shi ba, bai yin haka. To amma in mai adalci ne kai haka, ka ɗauki biro kai, Allah zai mutunta ka in ya sani. In ya san lalle wannan akwai gaskiya. Kuma irin ka ya san in an ka samu gwamna irin kai kamata abin, dan ya san ba za a yi munafuci tare da kai ba. Za ka gaya mishi gaskiya. Don haka baya halatta kai ma ka watsa, ka yi abin nan, ka yi haƙuri, duk abin da ya zamo naka bai zama rabon wani. In Allah ya sa ya ci ko da wannan PR ko ba da wannan PR ba zai ci. Na kuke mutum wani yana gidan yari an ka yi zaɓe ci, wani bai daɗe da fitowa gidan yari ba, an ka abin nan nashi ya ci. Kun gane ko? Wani ma babu PR. Nan wani shugaban ƙasa ana ba mu labari, duk ƴan lokacin da suna gwamna, duk colleagues ɗin shi, ƴan uwan shi gwamnoni, ban tafa ɗin na ba su ma da number shi. Ba wani packaging da ya mashi. Iyaka Allah ya kaddara ya kawo shi. Kun gane ko? An gama packaging, an gama da sauransu. Haka wannan kenan. Don haka wannan gaskiya bai halatta ba. Halatta mutum ya yi wannan abin don saboda haramun ne. Sai magana ta uku. Me magana ta uku?
Eh? Suka ta shaidu. Shin yanzu idan aka kawo shaida, wa zai tsaya ya scrutiny ɗinta ya tabbata ya karɓar ta komi da sauransu? A nan sai mu ce duka ɓangarorin biyu. Dama can idan kuka kula mun yi magana akan cewa alƙali, based on ra'ayi na jumhur, ba zai shigo cikin arena na shari'a ba ya yi kaka gida ya taimaka ma ɓangare ɗaya, ko ba haka ba? Amma idan aka zo wannan ba taimaka ma wani ɓangare ba ne, aka kawo shaidu, al-ithbatu na bayyana, wannan hakki ne na alƙali. Lokacin da an ka kawo alƙali, an ka kawo shaidar zur, alƙali ƙila a kotun shi duk ya wuce bakin ƙofar kotu yana ganin wasu mutane nan zaune. Kusan yanzu irin local kotu ɗin nan namu na mai rauni, sai ya gani wasu na zaune, sana'a suke nan, suna wani da ke neman shaidu kawai ya fito ya biya su a shiga kotu. To kaga alƙali duk da cewa an ce kada shigo, a nan zai ce, kai ba kai ne shekaran jiya kai shaida cewa ka shaida a abin nan a Gwagwalada kuna zaune an kai haka ba? Ce shi ne. Kuma yanzu ka ce yanzu a zuba shi kuma wani case, different case, a rana ɗaya a lokaci ɗaya. To kaga alƙali nan sai ya hukunta shi. To kaga alƙali a nan yana da dama ya scrutiny ɗin abin nan, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna cewa lalle a tabbatar da wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Don haka a tsaya a tabbata. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Don haka ya bayyana ga alƙali fasiki ne, don haka alƙali ana iya kawo mashi ko a kotu ta mu ta yanzu, duk da cewa alƙali bai shigo, ana iya kawo mashi zai ce bai yarda da shi ba, ya ce is not admissible, ko a kawo mashi ya ce bai buƙata. Ko a wannan shari'a ta election, so da ana kama alƙali ya ce bai buƙata wannan, jaye shi, bai buƙata shi. In kun je appeal, ku je can ku ce kun kawo mashi evidence na record na TV, ya ce bai karɓa. Wannan naku ne. Na biyu, shi ma wanda aka abin nan, based on wannan hadisi da muka karanta, wanda aka kawo shaidu against him, based wannan hadisi sai ya ce to wannan da ake magana kowa ya san akwai tashin tashina tsakanin mu da shi. Ko dama gidanmu da gidansu tun tashi, tun kakanninmu akwai ƙiyayya da ɗaɗɗa tsakaninmu. Haka ni bai yarda da shi ba, kuma in mai girma alƙali yana son ya tabbata ya aika. Wannan alƙali na aika a tabbatar da cewa lalle akwai shuhana'a da bagada'u tsakaninsu. Ba zai amfani da ita ba. Ko kamar da Barista ya faɗa cewa mutum ya ce lalle akwai ya taɓa kasa shi wajen aure. Wani ƙiyayya ce wadda take kai har ga kakanni fa. Mutum ka kasa shi wajen aure, kun gane, ai ba ƙaramin, ai ko 'yan siyasa da kuka gani suna yafiya, su 'yan siyasa suna da, waton suna da haƙuri ne. Kun gane, duk wanda bai da haƙuri da dogon shaƙo bai iya siyasa. Kowace tun ta da balle ta yanzu, dan ta yanzu baƙin ciki da me da me, sai kaga duk mutum ya shanye, wanda an kai ta zage-zage da shi da mi da mi, sai ga ya dawo an ɗaure. Yanzu dai ku duba kamar irin garin su Ahmad Teacher. Eh, ku duba ƙiyayya da take tsakanin ɓangarorin biyu, yanzu haka ake. Kun gani? Wani ko in ya riƙe wani, ba wai karɓar gari ya samu mulkin gari ya karɓe mashi ba. Mata wannan wadda mata ga sunan dubbai kana ita ga abin nan ya karɓa mishi, ƙiyayyen na har su mutu. Ko wanda kasa wane ya yi da wane aure, bayan ya zo ‘ya'yansu da suka aura, ɗan wancan da aka kasa da ɗiyar wannan suka zo, uban ya yi tsaye lalle ba a yi. Ai uwar ta maƙiya ta ƙi ubanka. Don me za a kawo abin nan? Abin da ba a yi ba, ce in dai shi da yawun shi za a yi, ba za a yi auren nan ba.
To don haka ya halatta kai ka tsaya abin nan, kai har ma tambaya don ka wa alƙali tabbaci, irin abin da suke kira a modern cewa cross examining. Ka tabbatar ma alƙali cewa wannan mutumin banza ne. Sai kana iya kai lauya ko kuma wanda aka kawo ƙara, sai ka tashi ka ce an kawo shaidu, sai ka ce ma mai girma alƙali, Allah, ina son in wa shaidun nan da aka ce zai shaidu a kaina. Ina son in mai tambayoyi. Sai ce to bismillah. Wane, wata 2 da suka wuce ka ce kana abin nan, kana ina? Sai ce eh, yana gidan yari, yana prison. Kun gane ko? Kun ga tun nan yanzu an yi wani marking, alƙali ya gano wannan mutumin banza ne. Ya yi marking ɗin wannan, kun gane ko? A wance ta gida kaza, mun je wanin nan, yaron nan da aka abin nan. Muna tambaya da Allah, me ya alaƙa shi da kai? Eh, an samu kuskure ne, kun gane ko? Abin nan ɗan shi ne. Ɗanka ne, ka taɓa aure? Shi bai taɓa ba. Kun ji uku? Kun gane ma'ana ɗin? Shi dai lauya bai ce ma alƙali wannan mugun mutum ba ne, amma wannan tambayoyin da yake ta tura yana yi ana matsawa ka irin wannan, in ka samu ƙwararre sai alƙali ya ce Allah tsaya nan, dan da an matsa gaba, da ana matsa gaba yana ƙara gano, ana ta shiga ciki yana gano mutumin banza, zai ce a tsaya, ya isa haka ne. Sai alƙali ya ce to mu ba mu yadda da wannan ba, a je a kawo wani, dan fasiki ne. Allah ya sa mu dace. To bismillah. Okay, eh, okay, to okay, to Allah, bismillah. Wa alaikum salam.
A shimfiɗa da kai ta shaidar
Na'am.
Marketing.
Na'am.
Advertisement.
Eh.
Wanda suke ɗaukar product. Kambama shi. Abubuwan da ba shi marketing. Na biyu, ka tsaya za ka sai dankali. Malam, dankalin nan naka ya yake? Mai kyau ne sai da kai, ai mai kyau ne ga shi ga amma ciki ya san akwai wani wanda suka wannan ne sai da dankali ya shaida. Na biyu, abin da ke kira kotun out of context. Ba da dama abin da ake mutu. An yi fatawa, ka ba da bayani mai tsawo. Amma sai wani ya zo ya datsi wani abu tsakiya. Abin da kake baya wani abin da kake gaba. Sai ce ai malam wani ya ce. Shi ma wannan ya ce yanzu.
Masha Allah.
Na ƙarshe, evidence.
Abu uku, eh, to.
Na taɓa ba da aron littafi. Wani a na manta kowa ne. Littafin da na so ina rubuta suna na. Littafin ya tafi ka irin mai daɗin karanta wata rana ni kuma na gidan wani abu. Ina duba. Barin sai na ga littafin. Na buɗe, na buɗe, sai ga suna na. Ɗauki littafin na kai buɗe da shi. Littafin. Kuma ya ce a'a. Ai wani sai da shi. Malam ya magana nan. Tambayoyi na ke.
To masha Allah. Abu guda huɗu ne. Na farko shine na abin da advertisement. Kun gane? Wannan da ake daɗin baki da mi da sauransu, ga shari'a an hana wannan wanda ke daɗin baki, alkhilaba ake ce mishi, ko a littafanmu na fiqh duka yana nan cike abin da na mutum shi ta gwara sana'a shi ya ce kaza da kaza. Inda ya fi muni shine wanda ya yi rantsuwa. Nan kam rantsuwar da ma mutum ya ƙara a kai ta ƙara ɗebe wannan abin albarka. Ko ya samu kuɗin, babu albarka.
Babu ta'un babu.
Eh, don haka babu albarka. Yanzu misali, yanzu kaga irin abubuwan da waɗannan masu sai da maganin gargajiya ɗin nan. Jama'a, ina kira duk wanda Allah ya ba iko, masu sai da maganin gargajiyan nan masu wa mutane batsa, a hana su. Kana tare da yara, kana jin kunya ka wuce abin.
Malam, a ce shi Bahaushe bai da wani magani sai maganin ƙarfin maza? Bai da wani abin nan ɗabi'a abin nan. To don haka kun ga duka wannan abin gan da suke suna ta riga haramun ne. Allah ya haramta shi. Magana ta biyu na har wa yau, mutum ya ce ka tambaye shi yana da kyau, ya ce eh yana da kyau, bayan ya ɓoye wannan aibi. To yana cikin abubuwa wanda shari'a ta yadda kana iya maida wannan abin. Da ƙa'ida once an kai ciniki ya zama seal and me ake cewa binding. Amma in akwai aibi da aka ɓoye maka, to wannan aibin dalili ne na kai objection ka dawo a baka kuɗinka. Kun gane? Amma idan ka gani ka ƙi magana, ka yi amfani da shi bayan ka gani baka maida ba. Kun gane ko? To shikenan, wannan ba za ka maida ba, iyaka hakkin ka yanzu ka neme shi wajen Allah. Amma kana zuwa ka gani ashe an yi maka tushe, to dalili ne da za ka dawo a maido maka kuɗinka, ba za ka saya ba. Ko in kana so still a canza maka. Dama akwai option na khiyarul majlis, khiyarul aib. Wani ya zo ya yi, ina ban san ko kuna cewa jinkira, ya yi hira da ita. Ashe shi wannan wanda ya hira da ita ba shi ba ne. Shi wanda ya hira da ita ɗan shekara 18. Shi kuma wanda ke son auren ta wanda ya zo wannan ɗan shekara 70 ne. Tana zuwa gida sai ta gani dattijo. To a nan in ta tada objection ta ce ita bata yadda ba, za a walwala auren. Amma in ta yadda ya sadu da ita, auren yayi.
Ma wasu aka raba kwalliya.
To.
Ba sai da aka wanke.